Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine karonmu na 14 da haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu na musamman domin tunatarwa da jan hankali a watan Ramadan, wanda gidan tibin namu mai albarka yake kawo mana. A yau zan koma kan abin da ya shafi wato kwaɗaitarwa akan ciyarwa domin Allah, infaki na abin da ya shafi abinci da dukiya a watan Ramadan. Hadith ya tabbata daga Anas bin Malik, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan hadith yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Anas dan Malik yake cewa an tambayi manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ko ba a taɓa tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da wani abu ba a musulunci face sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar da wannan abu a matsayin kyauta. Wani mutum ya zo ya tambaye shi, yana da buƙata da damuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi dabbobi wanda suke tsakanin duwatsu guda biyu. Masana suka ce karanci yawan waɗannan dabbobi zai iya kai guda 200. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi kyautan su gaba ɗaya. Hakanan har ya tabbata cikin Sahihu Muslim cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ruɓanya kyautansa a cikin watan Ramadana fiye da kowane lokaci. Don haka daga cikin hanyoyin da za ka bi a matsayinka na musulmi na ƙwarai domin ka samu lada ta fuskanci yadda dukiyanka a Ramadan, daga cikinsu akwai buɗe baki da za ka iya haɗa ma waɗanda suke azumi. Idan an ce buɗe bakin nan, wani idan ka bashi ɗanyen abinci kila bashi da wanda zai sarrafa mishi, don haka dafawa ka bayar da dafaffe a gare shi shine taimako a gare shi. Wani kuma ta yiwu yana da abun da zai ci yau, amma ba zai samu na gobe ko na jibi ba, wanda in ya ce zai ajiye dafaffe da aka bashi, shi kuma ba shi da abin da zai ci a gobe ko jibi, alhalin abin da ya samu a yau ya fi ƙarfin cikinsa. Don haka sai ka duba maslaha. Misali, mutumin da yake magidanci ne, kana iya bashi abincin da yake ɗanye tare da ɗan abin kasafin cefane idan Allah ya yalwata maka. Ga wanda kuma yake bai da wanda zai dafa masa, sai ka kira shi buɗe baki ko ka bi shi a inda yake ka isar masa. Idan kai wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a cikin hadisi ingantacce cewa duk wanda ya ciyar da mutumin da ke azumi, ma'ana ya ba shi abin da ya buɗe baki da shi, ya buɗe baki daga azuminsa, to yana da ladan wanda wannan mutumin ya samu gaba ɗaya, ba tare da an rage ma shi wanda ya yi ibadar tasa ladan ba, wato shi mai azumi ɗin. Wannan ke ishara zuwa ga cewa ashe ko za ka ciyar a cikin watan Ramadan, yana da kyau ka kalli mutumin da aƙalla yake da wasu abubuwa guda biyu. Na farko, wanda yake cikin matsuwa da rashi, saboda wannan na nuna alamar rahama da tausayi. Na biyu, ka kalli mutumin yake da nagarta. In na ce nagarta, ina nufin bautan Allah. Misali, ka zo za ka ciyar da dukiyanka, sai ka ga wannan a filin ƙwallo ana azumin Ramadana, yana ce yana ta buga ƙwallo ko yana wasannin shi na duniya da duniyanci, ba abin da ya shafe shi. Kai kuma a gefe guda sai ga wani a masallaci yana tilawan Ƙur'ani, kuma dukkaninsu da alaman mabukata ne. Kaga alan ko shakka babu, wancan da yake bautan Allah ka ciyar da shi, shi ya fiye maka, saboda Annabi sallallahu alaihi hadisin da muka karanta ya ce kana da lada kwatankwacin na wanda ka ciyar ne. Ciyar da mutumin da yake mai bautan Allah, musamman tilawan Alkur'ani, ba zai taba zama ɗaya da ciyar da wanda ba wannan ne ke gabansa ba. Don haka ka duba wannan. Daga cikin abubuwan da za ka duba a wurin ciyar da dukiyanka a watan Ramadan, akwai danginka na jini, yan uwanka wanda jini ya haɗa ku. Waɗannan Annabi sallallahu alaihi ya bayar da tabbaci a hadisi ingantacce cewa idan ka ciyar da su, musamman idan mabukata ne su, to kana da ladan zumunci, sannan kuma kana da ladan wanda ya sadaka. Daga cikin waɗanda ya kamata ciyarwanka a watan Ramadan ya karkata zuwa gare su, akwai waɗanda haƙƙin maƙwabtaka ya haɗa ku da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mala'ika Jibril bai gushe ba yana zuwa gare ni yana mun magana game da haƙƙin maƙwabtaka, har sai da ne tsammanin zai ce da ni idan makwabci ya mutu, makwabci zai iya cin gadonsa. Da haka ɗan uwa mai albarka, ka yi ƙoƙari ka ribaci dukiyanka ta hanyar ciyar da dukiyanka ta hanyar alkhairi, kuma ga mutanen da suka dace. Mu haɗa fitowa na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.